Ni na musamman. A yanzu muna a wannan makaranta, shahararriyar wannan makaranta ta Kalim International School Gusau. Muna tare da ɗaya daga cikin iyayen yara wanda suka halarci wannan taro na iyayen yara wanda ake gudanarwa shekara bayan shekara, kuma wannan shine karo na biyar. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Hadiza, Nurse Hadiza Mustapha Ibrahim, a lecturer in School of Nursing, Gusau.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin iyayen yara wanda suka halarci wannan meeting da aka gudanar na shekara-shekara, kina da yara a wannan makaranta?
Sosai, ina da yara a makarantar na, ina da yaro biyu.
To, ya kika ga ingancin ilimin wannan makaranta?
A gaskiya, alhamdulillah. Na ciro su daga wata makaranta na dawo da su zuwa makarantar nan. Alhamdulillah, gaskiya I've seen massive improvement in their performance.
Ganin ci gaban karatu.
Massive improvement in their performance. Saboda idan na ce gaskiya ba su ci gaba ba, na musu karya. Ka kawo yaron da bai iya tsaya yayi Turanci na minti ɗaya. Yanzu yaro ma har zai ce maka, "Mama, aunty ta ce kaza, kazan nan menene?" One thing ma da yake bani sha'awa at times, ka san mu lokacin mu primary school din mu, some of homeworks din ga ba mu yi su ba. So yaro ya kawo maka, ka diba, ka diba, ka rasa yadda za ka yi. Akwai wani lokaci na yi, na yi, na gaza. Sai yarinya ta ce ki, na ce, "Come." Ta zauna. Na ce, "Tell me what auntie tells you in the class." Daga bayaninta ya bani guide na yi homework ɗin nan. In fact, ban ma bar shi ba sai da na zo na yi commending auntie, because she was trying har da Hausa da auntie ta yi amfani da shi bayan ta yi English in ba su gane ba, she now spoke in their native language yaron zai gane. So and with that, at least is an improvement on my own child and many other child that I've seen.
To, gashi kin halarci, kin taɓa halarta irin taron iyayen yara ko shine karo?
Gaskiya wanga ne na farko da na zo. The last time da suka yi, na ɗan je wani assignment, ban yi ba. Amma wanga shine na farko da na yi. But I follow their chats daga after meeting in suna briefing on the platform. So I follow the chat. That what's irin ma ya sa na ce bari yau dai koya ne sai na zo in ga yadda abun yake. Alhamdulillah, it's okay.
To, da ƙarshe, me ya burge ki a wannan meeting da aka gudanar, ma'ana taron iyayen yara?
Abun ya burge ni in the sense that an tara mutane of different caliber. Ka san kowa da nashi personality, and meeting din was able to cater all the personalities. Ba a bari wani ya dominating wani ba, ko kuma ba a ba wani chance ya a ce kamar irin bai kai task ɗin da zai magana ba. Everybody was given equal chance.